Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan gaba a wannan fada mai cikakken tarihi, ko in ce mai ɗimbin tarihi, wanda za mu iya cewa wannan rana ta Lahadi 20 ga watan 9 shekarar 2020 rana ne da al'ummar lardin Zazzau, jihar Kaduna, arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya suke cike da alhini, alhinin rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda Allah ya rasuwa a safiyar yau, kuma ake sa ran nan da ɗan lokaci kaɗan da misalin ƙarfe 5 na yammacin nan za a yi janazarsa, ko in ce za a sallaci gawarsa. Kuma kamar yadda ake iya kallo a daidai wannan lokaci, muna fadan mai martaba Sarkin Zazzau ɗin, inda muke tsumaya ko mu ce dakon zuwan lokaci. Sai dai kafin zuwan lokacin, za mu iya cewa dubun dubatan al'umma sun riga sun cika fada, ko kuma in ce sun cika ilahirin yankin da ake sa ran za a tsaya domin sallatan shi gawan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Kuma kamar yadda aka sani, zan iya cewa mai martaba Sarkin Zazzau shine ɗaya daga cikin tsoffin sarakunan arewa wanda a baya ya rage a raye, kuma gashi bisa yardan shi mai duka ya amshi abin shi a daidai wannan rana. To muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji kan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, Allah Ubangiji ya kyautata makwanci, amin summa amin. To kamar yadda mai kallo ke iya kallo, nan ƙofar fada mai martaba ne, inda za mu iya hangowa manyan baƙi ne suke ci gaba da halartar wannan fada, musamman kama daga manyan sarakunan ƙasar nan gami da manyan jami'an gwamnati, 'yan siyasa da sauran al'umma baki ɗaya. To muna fatan da Allah Ubangiji ya ji kanshi, amin summa amin. To a haka ina iya kallon mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman a harkar yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, wanda shi ma tuni ya kasance a wannan wuri. Haka kuma zan iya cewa akwai ɗimbin manyan sarakunan arewacin ƙasar nan da ma na sauran yankunan ƙasar nan wanda za mu iya cewa tuni sun riga sun halarci wannan wuri. To haka za mu iya, ko in ce za mu ci gaba da ɗauko muku yadda al'amuran ke kasancewa. Al'umma ne ta ko'ina, hagu da dama, gabas da yamma, inda zan iya cewa suke cunkushe. Kusan ma iya cewa jami'an tsaro suna da jan aiki a gabansu, gani yadda za su iya daidaita al'amuran mutane domin manyan baƙin da suke ci gaba da zuwa su samu shiga inda aka tanadar na musamman domin su, kamar yadda mai kallo ke iya kallo. Kamar yadda ake iya kallo, al'umma ne wanda mu ma muke iya hangowa a nan, banda kuma waɗanda za mu iya cewa idanuwanmu da abin hangenmu ba zai iya hangowa ba.
To alhamdulillah, kamar da na shaida mai sauraro, daga tashar Alheri Radio, ko in ce DITV da Alheri Radio da ke nan Zaria, ake kallon yadda ake dakon zuwan lokaci ko kuma tsumayar lokaci domin sallatar gawan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda Allah ya marasuwa a safiyar yau Lahadi 20 ga watan tara shekarar 2020 miladiya. A daidai wannan lokaci ina tare da jagoran tafiya a wannan lokaci, wato jagoran tashar tamu, Malam Mahmud Abdullahi Barwa. Malam Abdullahi Barwa, barka da warhaka.
Abdullahi, barkamu da yammacin wannan rana ta Lahadi.
To alhamdulillah, gashi Allah ya kawo mu wannan wuri, kuma kana ci gaba da kallo kamar yadda mu muke, yadda wurin ya riga zan ce ya cike ne dab da ɗaukaci al'umma, kasancewar lokacin bai iso ba. Amma kuma duk da dai na shaida masu sauraro cewa akwai ƙalubale ƙwarai a tare da jami'an tsaro gani da za su iya daidaita al'amarin wannan wuri, musamman yadda sauran baƙi manyan sarakuna daga yankin arewacin ƙasar nan da sauran sassa na ƙasar nan da kuma jami'an gwamnati na tarayya da ma na jihohi suke ci gaba da shigowa wannan wuri. Ya kake kallon al'amarin?
Wato Abdullahi, wanda baya wannan wurin ba zai iya gane abin da ake sa faɗa masa ba. A wurin nan ko da an fito da gawa mai martaba Sarkin Zazzau, ban tsammanin cewa za a iya daidaita sahu a wannan wurin ba. Sabida taron al'umman da suke wannan wurin, Allah kaɗai san irin abin zai yake wannan wurin. Misaltawa ya wuce misali. Idan nan a inda nake wannan magana a yanzu, daga cikin anguwanni ina hange mutane a soraye, a saman benaye, ga su can ina hangen su, banda cincin da mutane suke wannan wurin. Wanda gwamnan jihar Kaduna ya zo wannan wurin, amma shi kanshi motarsa ta kasa shiga wannan, ta kasa wannan wurin. Ana tunanin to idan ma aka fito da gawa mai martaba, a ina za a ɗora gawa ma, ta ina za a yi a zana shi a wannan lokaci? Domin a taron da ake a fada, tun da aka halarci fada ba a taɓa taro irin wannan ba. Taron sallah, taron cikin shekaru na asarauta, ba a taɓa taro irin wannan ba, saboda a tumumutsi ake. Abin ya wuce sahun jana'iza, wani na bugun wani, na bugun wannan. Saboda nan a mutanen Zazzau a wannan lokaci da bakin suka shiga ƙasar Zazzau, wato ana cikin alhini ne kuma a cikin murna. Abin da nake nufi da cikin murna shine yadda Allah ya tara mai martaba ɗaya al'umma irin wannan, da yaro da babba, da mace da namiji, da mai ilimi da mara ilimi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, a wannan wurin lalle ana mai martaba farin ciki da fatan alherin cewa ya gama da duniya lafiya. Sannan alherin da ake shine da a ce ana buɗe idanun mutum ya ga irin al'umman da Allah ya ba mai martaba sarki, da a ce Allah zai buɗe shi dan shi gani, da ya ce a bashi dama ya ƙara ci gaba da al'ummarsa kai mutu a wannan lokaci, saboda al'umman da ya gani a wannan wuri. Saboda muna mai martaba Sarki Zazzau fatan alheri, yadda Allah ya rayuwar shi a yau, Allah ya bashi karaga a can kamar yadda ya bashi karaga a nan, ya amince da shi na shekara 45 yana jagorancin al'ummar ƙasar Zazzau. Allah ya amince da shi, ya bashi jagorancin da ya wuce irin wannan a can, kuma ya amince da shi bisa karaga irin tasu ta Ubangiji da ɗaukaka a matsayin rahama da Ubangiji ke mu bayan sha.
To Mahmud Barwa, a tunaninka menene ya haifar da wannan al'amari?
Kowa tashi bagana akan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, yana faɗin cewa adalin sarki, sarki mai tausayi, sarki mai imani, sarki mai tausaya ma talakawansa. Yau gashi an gani. Ni da kai muna tahowa a mota tun daga ƙofar doka, yadda kasan za a tafi taron idi haka ake takowa a kafa, a kafa, a kafa, a kafa. To sai da muka zo wannan wuri muka cewa ai tunanin da ake na mai martaba sarki yau ne mu'ujizarsa take bayyana irin da Allah Ubangiji ya halicce shi a matsayin na bawan shi.
To alhamdulillah, kamar da mai saurare ya ji, Mahmud Abdullahi Baro kenan inda ya faɗi mana abin da ke bakin shi dangane da wannan taro na al'umma. Muna ƙara addu'an Allah Ubangiji ya ji kan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, mu kuma idan namu ta zo Allah Ubangiji ya sa tamu ta kyau. Sai dai ko shakka babu al'ummar Zazzau suna ganin cewa aka ce wai ba yabo ga gwani ba ne ko ya al'amari yake ne. Wato abin nufi dai da nake so in ce shine duk idan aka samu wani jagora ko kuma babba wanda Allah ya amshi shi, tunanin al'umma shine ta yaya za a samu makwafi shi wanda zai makwafe musamman halayya, kyautatawa da ɗabi'u nashi. To ko shakka babu dai mai martaba Sarkin Zazzau ma iya cewa ana ganin da wuyan gaske, sai dai na Allah baya karewa.
To ga nan kamar yadda ake ji, alamu yana nuna cewa har an riga an tada sallar nema, inda za a iya cewa bai yiwu an fito da mai martaba ya zuwa waje ba, sai dai daga ciki inda aka ije shi ne aka daidaitu, inda aka riga aka fara tada sallah. To ko shakka babu mu ma za mu yi ƙoƙarin aje wannan abun magana mu duba domin mu samu juya domin mu samu daman sallatar shi gawan mai martaba Sarkin Zazzau. To haka ko da yake za mu iya cewa bayanai na nuna cewa ba an riga an tayar ba ne, cunkoso ne na jama'a ke nuna kamar an tayar, inda wasu suka fara Allahu Akbar, Allahu Akbar, amma sallah ba a riga an tada shi ba. To haka yake, kamar yadda mai sauraro yake ji, muna nan fadar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, inda muke dakon lokaci domin sallatar gawansa, wanda alamu ya nuna cewa daga ciki ne ma za a sallan, ba zai yiwu a fito da gawan shi ba saboda tsabar ko kuma in ce saboda yawan al'umma da suka samu damar halartar wannan janaza.
Wannan hawan sama zai hau?
Haka yake, yau Lahadi 20 ga watan 9 shekarar 2010 a gafarcen shekarar 2020 miladiya, inda a yau Allah ya yi ma mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris rasuwa bayan rashin lafiya da ya fama da shi. Kuma kamar yadda muka shaida, muna nan muna tsimayen lokaci domin sallatar gawan shi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris. Ko shakkawa ba al'umma za mu iya cewa wasu daga cikin waɗanda za su iso yanzu, kama daga jami'an gwamnati ko kuma sarakuna, zai wuya su samu damar shigowa wannan wuri, ganin yadda ba ta hanyar da za a iya matsar da mutane domin wata mota ko kuma wasu al'umma su shigo domin shaidawa ko kuma yin sallatar gawan shi mai martaba. Sai dai da yake al'umma ne suka kai daga nan har inda ake, ko daga ina mutum yake idan ya iso zai iya tsayawa domin sallatar gawan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris idan lokacin ya zo. To alamu na nuna ana gyaggyarawa domin shiga sahu, duk da wannan daidaita sahu a wannan al'amari dai to, amma dai kan mutane suna ƙoƙarin daidaituwa kafin fara sallan janazar.
A irin wannan akan ce kowa kalli gabas ne kawai. Ina yake? Ok, ga can. Ya nannaɗa, eh?
Inna lillahi. Ana iya kallon mu kai tsaye daga fadar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda Allah ya marasuwa a wannan rana ta Lahadi 20 ga watan 9 shekarar 2020 miladiya. To muna fatan Allah Ubangiji ya kyautata kwanciya, amin summa amin. Haka kuma masu kallon mu za su iya turo mana da saƙon ta'aziyya, zan iya cewa, domin mu karanta, sai dai a taƙaita rubutu a daidai wannan gaba. Yana Belgium.
Kamar na masallaci ne.
To, bayanai na nuna cewa ana dab da fara sallan janazan, inda ake sanar da al'umma cewa ƙoƙari a daidaita sahu.
Ai maganar da sai yi zoom loudspeaker ɗin wannan masallacin.
To haka zan iya cewa a cikin wannan turmutsitsi ina iya hangon wasu daga cikin dattawa ko kuma manya. A can ina iya hangon Dr. Abbas Tajuddin, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Zaria, wanda ya shigo yana can yana cikin turmutsitsi zan ce, domin ƙoƙarin ganin cewa ya ƙaraso daga nan gaba-gaba. To haka yake, mai kallo na iya kallon mu kai tsaye daga nan fada mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda Allah ya marasuwa a yau Lahadi 20 ga watan tara shekarar 2020 miladiya, wanda kuma zan iya cewa ake tsumayar lokaci domin yi masa sallar janaza. Ko shakka babu fadan shi mai martaba ta cika makil da al'umma, wanda zan iya cewa hasashe na nuna cewa rabon da al'umma wasu ma na cewa ba su taba ganin lokaci guda da fadan mai martaba da kewayenta ta cika baki ɗaya ba masaka tsinke irin wannan lokaci fa. To wannan alamu ne na kyakkyawan zato ga shi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris. Da fatan Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya kyautata kwanciya, mu kuma idan namu ta zo Allah Ubangiji ya ba mu ikon cikawa da imani, amin summa amin. Daga can baya zan iya hango dandazon mata ne, inda su ma suke rukuni-rukuni, suke tsumayar lokaci domin sallatar gawan shi mai martaba Sarkin Zazzau. Kamar yadda ake iya kallo, mata ne suke can suke dandazo, inda zan iya cewa su ma suke tsumayar lokaci.
Sun harbe shi a wurin ya mutu. Eh, na gane.
Akwai Mahmud Ibrahim da yake addu'a Allah Ubangiji ya ji kan mai martaba. Bashir Abubakar Sarkin Hausawa shi ma cewa yake Allah ya ji kan sarki da gafara, ya sa bayan shi ta kyau. Yi guda Alhaji Anas Malami.
Wallahi tallahi.
An yi mistake ne, ba a shirya ba.
To haka yake, kamar yadda mai sauraro ke ci gaba da kallo, muna da ta tsumayen lokaci kuma al'umma suna ta kyara daidaita sahu. A nan kusa da ni akwai Zahardini Sarki na Mai Zaki. Zahardini, muna tare da kai a nan tun ɗazu, muna ta ɗaukar lokaci, sai daga shi lokaci har yanzu bai isu ba. Me za ka ce dangane da tsayuwarmu da kuma irin al'umman da suka taru a wannan wuri?
To Abdullahi Ibrahim, kasancewan yanda fada mai martaba Sarkin Zazzau a halin yanzu ta cika ta batse, jama'a ne ko ta ina kake hangowa, musamman na ganin an samu damar halartar jana'izar na mai martaba Sarkin Zazzau. Kusan zan iya cewa an riga an bar rini tun shiri tun rani, domin kuwa duk shirye-shiryen da ya kamata a ce an yi, ya kamata a ce an yi sa ne tun kafin zuwa wannan lokaci da ake ƙoƙarin gabatar da sallah. Kamar yadda al'umma da suke sauraron mu a halin yanzu da kuma wanda suke bin mu ta kafan sada zumunci wato Facebook suke iya gani, babu ta inda za a iya cewa za a fito da gawa a halin yanzu, kasancewan ko ta ina kake gani mutane ne sun riga sun cika, babu masaka tsinke, kamar yadda al'umma suka taru suka yi dandazo suka fito a halin yanzu, wanda ma iya cewa tun ƙarfe 5 ya kamata a ce an gabatar da wannan sallah, amma iya zuwa yanzu ƙarfe 5 da minti 25 har yanzu dai ana tsimayen gabatar da wannan sallah na jana'iza ne a halin yanzu. Kusan ma iya cewa dai abin dai Allah dai sa Allah ya kyauta.
Adamu, me za ka ce?
Abdullahi Ibrahim, masu sauran mu dai farko dai assalamu alaikum masu kallo a daidai wannan lokaci. Kusan za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a daidai wannan lokaci, ganin yadda al'umman ƙasar nan gabaki ɗaya, nesa da na kusa, wasu kila ma har da wasu 'yan ƙasashen waje waɗanda suka halarto domin ganin cewa sun samu halartar sallar mai martaba Sarkin Zazzau, wanda Allah Ubangiji da kiransa da safen yau, wato ƙarfe wurin da safen yau ɗin nan, wanda ki kuma a halin da ciki kamar yadda kuka saurari jawabai game da sauran abokan aiki, wanda ki ana sa rai a daidai wannan lokaci na gudanar da wannan sallah. Kuma kamar yadda Zardin ya faɗa cewa gaskiya samun fitowa da gawar a wannan guri da wahala ya yiwu, sai dai a yi ta a cikin gida, sannan a faɗakar da al'umma cewa ga halin da ake ciki na yin sallan, su ma su yi a duk inda suke. Mu ma kanmu kamar yadda muke nan wurin, muna sa ran a inda muke nan za mu gabatar da namu sallan. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya gafarta mu mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, Allah Ubangiji ya yafi kurakuransa ya kuma sanya albarka ga abin da ya bari.
To amin. Adamu Kasim Labaran. A Ma'azu Abubakar Albarkawa, Zan iya cewa duk dai muna tare da su da yawa a nan inda muke dakon wannan al'amari ya kasance, mu ma mai shaida domin mu sama ladar wannan sallah da za a yi. Ma'azu, ga muna nan tun ɗazu, kuma ga yadda ake ta dako, duk da dai wurin ya cunkushe, za mu ce ba mu san abin da zai kai ko ba. Mene fahimtanka?
To, abin da nake fahimta, Abdullahi, kusan yadda al'umma suke kwaɗayin samun lada na jana'izar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, shi yasa dubun dubata al'umma suka zo daga sassa daban-daban na ciki da wajen Najeriya domin su shaida wannan jana'iza. Abin da nake gani wadda ido na daga nan inda nake, al'umma ne kake iya hange ta ko ina, ta duk wani sun lungu da sako da yake zuwa wannan fada da mai martaba sarki, al'umma ne suka zo domin su sami wannan lada. Kuma babban abin tashi hankali, yadda zaka ga yadda fuskokin al'umma suke cikin damuwa da nuna jimami da kuma yadda ganin cewa a yau sun rasa babban uba gare su, mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa ya huta. Idan namu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Abin da ya bari na baya, Allah ya albarkace su, ya albarkaci zuri'a baki ɗaya.
To amin, Ma'azu Abubakar Albarkawa. Mai sauraro, za mu ci gaba da nuno muku, ko in ce ɗauko muku yadda al'amuran suke kasancewa a wannan gaba har zuwa lokacin da muke sa ran za a sallaci gawar shi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. To haka kuma kamar yadda ake gani kuma a daidai wannan lokaci muna tare da Malam Salihu Adamu, wanda shi ma za mu so mu ji da gare shi gani yadda ake tsuma wannan lokaci da kuma yadda yake kallon al'amura.
To, abin da aka faɗa na mai martaba Sarkin Zazzau ba mu ji mamaki ba. Shekarar shi 45, in ka lura an haife shi ran 20, ya koma ga Allah ran 20. Saboda akwai abubuwa da Allah ya sa kashi. Kuma mai martaba mai son mutane ne, mai ɗaukar mutane da daraja ne. Kuma in ka lura shekaru da dama an daɗe, an daɗe, sarakuna da yawa sai dai su zo je shi shawara. In ka yi la'akari da irin abubuwan da ke tafiya a harkar yau da kullum, ya zama baban sarakuna akan shawara, akan harkoki na ci gaba, ilimi da samun zaman lafiya. In baka manta ba, wata gwamnati da ta gabata har an taɓa zuwa aka ɗauke shi ya je wata jiha ya sulhu. Saboda haka sha'anin zaman lafiya da ka faɗe shi, ko kai kanka ɗan jarida ka ce Sarkin Zazzau ya ce zaman lafiya, kai rantsuwa da wannan na masu Hausa ka tsira. Saboda haka ya ba da gudunmawar shi a shekara 45 ɗin nan, al'amura da dama sun gudana na ci gaba yadda al'amura suke tafiya a duniya baki ɗaya, yadda aka samu nasara idan mun yi la'akari da yadda al'amura suke tafiya a duniya. Sarkin Zazzau shine harkar ilimi bai bar shi ba, harkar tsaro shine ma nake cewa a 20 20 20 da Allah ya mashi, in ka kasa 20 gida huɗu, zai baka biyar biyar. To biyar na farko ya samu nasara a ci gaban haɗa kan al'ummar shi na ƙasa. Biyar na biyu sha'anin zaman lafiya. Biyar na uku shi ake kira ya zo ya sulhunta wasu abubuwa a duniya baki ɗaya. Biyar na ƙarshe shine haɗa kai da ci gaban ƙasan da samun yadda ƙasan ta ci gaba baki ɗaya. Saboda haka sai ka ga ana zuwa shi wajen shi ne a koyi da abubuwan. To yanzu ina ganin ga duka alamu.
To alamu yana cewa an tada sallah a daidai wannan gaba, za mu koma mu juya.
To haka yake, a daidai wannan lokaci, kamar yadda na shaida masu sauraro, za mu fara neman wasu daga cikin waɗanda za su iya cewa wani abu.
Abdulhakami Mutuka Kwamasi, mai shari'a, alkali mai shari'a kotu ta Abuja.
Ranka daɗe, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka ka dai. Hakuri da godiya.
To Allah Ubangiji ya Wasu kuma za ka ce ba dangane da shi?
Allah ya yafe mishi, kyauta namu. Ba da wani abin da zan ce game da Sarkin Zazzau, wannan ya isa wa'azi ga kowa, da da saraki da masu kuɗi da malamai da talakawa, duk ya kamata kowa ya lura da wannan jana'iza da aka yi. Haƙuri da rashin cuta, rashin zalunci, duk shi ya kawo haka mutane suna wawa su zo wurin jana'izansa. Don haka muna fatan Allah ya gafarta mishi. Abin ya zama wa'azi gare mu, kowa ya kula. Kun gani yadda aka ɗauki manya, to mu talakawa za mu yi? Allah ya mana gafara, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To haka kuma zan iya cewa daidai wannan lokaci muna tare da ɗimbin al'umma waɗanda suka zo domin nuna ta'aziyyarsu musamman ga shi mai martaba, ko kuma in ce ga al'umma, dangane da rashin shi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. To haka yake, ina gana a daidai wannan lokaci muna tare da Malam Habibu Tabari, bari mu ji daga gare shi. Habibu Tabari, barka da warhaka.
Assalamu alaikum, barka da yamma.
To me za ka ce dangane da wannan al'amari da ya faru a kan?
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ƙasar Zazzau ta yi rashi, ba ƙasar Zazzau kawai ba, har ƙasa baki ɗaya. Saboda irin gudunmuwan da mai martaba Sarkin Zazzau ya bayar wajen ci gaban ƙasar nan da zaman lafiyanta. Abin da ba za a taɓa mantawa ba shine rikicin Jukunawa da Tibi da ke jihar Benue, da aka yi ta kai komo, aka yi ta kai komo yadda za a shawo kan abin. A lokacin nan sai da aka sa mai martaba Sarkin Zazzau ya shiga lamarin a wannan rikici nasu ya mutu. Sai ɗan wadda ba a rasa ba, kamar yanzu yadda ya taso tsakanin su a Jukunawa da sauran mazauna wajejen. Kuma a duk lokacin da za a tuna Sarkin Zazzau, za a tuna shi game da huɗuban shi na zaman lafiya ne da haɗin kan jama'a. Kullum jawabin shi na a zauna lafiya ne. Saboda haka al'umman Zazzau kuma daga irin taro na wannan jana'iza za ka fahimci cewa an yi rashi ba ɗan kaɗan ba.
To muna godiya. To haka yake, kamar yadda ake iya kallo, muna tattauna da wasu daga cikin al'ummomi da suka samu damar halartar wannan wuri. Ga mutum na gaba.
Ya sunanka?
Sunana Sarkin Mai Zazzau Alhaji Bala Ali Gwaraji.
To yau Allah ya karɓi rayuwar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, ya ka ji akan jikinka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da na ji rasuwan, da na ji na ɗumauta, na firgita, kuma da na yi tunani sai na san cewa kowa duk mai rai mamaci ne. Sai na yi addu'a, na yi salati, na ce to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Saboda na san mun yi rashi jan gwarzo, mun yi rashin uba, ya za mu yi? Sai dai mu yi haƙuri. Kuma na
Ba iya cewa masarautar Zazzau bata saba da mutuwa irin wannan ba, kasancewar shekara 40 yana kamar sarautar nan ba taɓa samu haka. Ya kuka tunanin Zazzau za ta samu kanta nan gaba?
To kai da ganin yadda aka zo aka yi sallace shi, kai ka san cewa mun daɗe rabo masarautar Zazzau a sami rasuwa irin wannan. To da ta taso kuwa, kai idan ka ga yawan jama'a, ka san cewa mun yi rashi ba ƙaramin rashi ba. Sai dai mu yi tunanin Allah ya gafarta mishi, kuma bayan shi Allah ya sa ta yi kyau. Muna fata kuma mu da muke biye da shi, mu ma Allah ya sa ta mana kyau.
Daga ƙarshe, wani addu'a kake shi musamman ga wanda Allah zai ba shi jagorancin ƙasar Zazzau a nan gaba?
To addu'an da yake da shi, wadda Allah zai ba shi sarautar Zazzau, sai mu taya shi addu'an cewa Allah kawo mana nagari, Allah kawo mana jangwarzo irin shi. Saboda haka addu'a na da shi kenan. Na gode.
A yanzu muna tare da wane?
Kuna tare da Muhammadu Bello, Arɗon Zazzau, Wanda mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya mai gafara, ya naɗa shi.
Shekaran ka zo da naɗa ka akan wannan sarauta?
Yau shekara na 7 da wata 6 kenan.
Yau gashi wanda ya yi sanadiyar naɗa ka a wannan sarauta, Allah ya kawo rayuwarsa. Ya ka ji a kai?
Ka abin da na ji, abin kaman ranar da mahaifina ya mutu, da muka zo mai martaba gaisuwa a ranar da ya ce mu zo mu mashi ta'aziyya, wanda ni na gada kenan, Ardon Zazzau Bakoshi Abubakar. To a ranar bakin cikin da na yi shine kai na yau ma ya fi wancan, tunda ya ɗauke ni uba ne a bisa kan mahaifina wanda na gada.
Yanzu wasu tarbiyya ɗabi'o'i ka koya daga wurin mai martaba Sarki Alhaji Shehu Idris?
Ai tarbiyyar da na koya, abin ma ba musultuwa, sai dai shiru kawai, sai dai du'a'i wanda za mu ma mai martaba. Ubangiji Allah sada shi da rahama na ta rahimu, Allah ya kai shi gidan aljanna firdausi nazula.
Yana yawan kira musamman akan daidaituwa tsakanin makiyaya da manoma. A matsayin ka na ardo, wannan kira na Zazzau baki ɗaya.
Na Zazzau kuma baki
Me ya kalla wannan kiran da
Ai wannan kira yana yi ne a matsayin shi na uba wanda yake so kasan Zazzau da duniya ma gaba ɗaya ta zauna lafiya. Inda za a biya zuciya irin nashi, to ba za a yi tashi hankali ba. Amin, amin. Allah ji kan mai martaba Sarkin Zazzau Shehu Idris. Mun gode.
Duka gaba ɗaya da gidan duka.
To madalla, zan iya cewa kusan ya zama dole mu karkare a daidai wannan lokaci, kasancewar lokacin da aka muke da shi ya kawo karanci ƙwarai da gaske. To ina ganin za mu karkare da masu sauraro a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka ji mu tsawon lokaci kuma aka kalle mu, mun kawo muku yadda janaza mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris ya kasance a faɗin shi, wanda Allah ya marasuwa a yau 20 ga watan 9 shekarar 2020. Kuma bayan kawo muku yadda janazan ya kasance, mun tattauna daga wasu daga cikin waɗanda suka samu dama halarta, waɗanda zan iya cewa suka nuna ta'aziyyansu tare da alhininsu dangane da rashin shi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. To kuma ina ganin a madadin ɗaukacin abokanan aiki da muka kasance da su a daidai wannan wuri, musamman shi jirgi uban tafiya Malam Mahmud da Abdullahi Barwa, kuma zan iya cewa a madadin shi mai gidan kwata-kwata, kuma in ce shugaban wannan kafa ta DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, da ɗaukacin ma'aikatan shi na Kaduna da kuma na Zaria, sai waɗanda muka kasance da su a wannan wuri kamar yadda aka ji Mahmud Abdullahi Barwa, sai ni Abdullahi Ibrahim da na jagoranci kawo muku yadda al'amuran su kasance, da sauran abokan aiki da lokaci ko kuma ce ba zai yin ambato sunansu ɗaya bayan ɗaya ba, muke cewa Allah Ubangiji ya ji kan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.